Wato duk abinci wanda yake yana yiwuwa a aje shi wata 6, to ba a sayar da jinsinsa da jinsinsa da fifiko. Hakanan kuma zinariya da zinariya ba a sayar da ɗaya da ɗaya da fifiko. Azurfa da azurfa ba a sayar da ɗaya da fifiko. To amma abubuwan da ake yin kuɗi da su kamar gaci ko baƙin ƙarfe ko sauran abubuwa, ko yanzu kuma da ake yi da takarda. Wato cikin Mukhtasar ya ce abin da makaruhi ne riba gare su. Domin ba abubuwan da an shari'a ta taho a kansu ba ne. To har kuma in mun ka taho ga kuma suna cewa idan mutum ya sai wani kwano na abin na gaci da kuɗi na gaci, eh?
Me gaci ne asalin Hausa gaci?
Tagulla, tagulla, jar tagulla, an yi kwano misalin da jar tagulla, kai kuma za ka saya da kuɗi na jar tagulla. Shin aunawa za a yi koko yaya? Sai haka ne, don su yi daidai. To in ya zan wato wannan an maishe shi makaruhi, to abin nan takarda fa ta banki kuɗi ce, kuɗi ce, kima ce.
Amma yanzu akan ce wani na da kuɗi kuma sai a tada shi naira yake da shi.
Eh, nairan nan wato yana iya sawo abubuwa da su. Yana iya sawo abubuwa da su. Mi a abin nan nasu, mi a kima su?
Kimar su a radda aka ce kuɗi ran.
Ashe kaga kenan yana yiwuwa dinari guda shekara 10 da dinari guda yanzu duk kima su guda. To abin nan naira shekara 10 da naira yanzu. Ashe kaga abin nan. Kuma idan kana amfani da dinari, wannan na Ingila, wannan na Amerika, wannan na Najeriya, ko wani aunawa ake yi, ba rubutun da ake dibi ba. Nauyin shi ake dibi.
Sai na ga wani mutum.
Amin.
Yanzu ne naira, matsayin naira game da
Naira wato gaya ta kace makaruhi ce, amma kuma banda kamar ga masu banki, domin ba ka iya zama babu bankin. To shina yiwa aje mutane, domin wato kowace abin, kowace hukuma wato tana kaddarawar abin da a cikin ƙasarta, ta yi mai kima, su yi kuɗi haka nan, su sanya cikin banki, su ba su ɗora ba mutane suna fatauci.
To, abin da nake cewa.
Dakata in ƙare. Ka gani ko aiki kake wa gwamnati, sai a ɗauko takardun nan a baka. Kaga ba baka komi ba, an dai baka lasin ka tai ka saya ga mutane. Haka ne ko ba haka ba? To su ba su aikin bankin fa, da ina za a ba su?
Wannan ya wuce.
Ya wuce tunani.
Abin da nake tunani, yau sai na ga wani mutum ya ba da naira 20, ana ba shi naira 20.
To wannan kana iya cewa makaruhi ne domin mubashara tsakanin shi da abin nan, da abokin aikinsa.
Ya ba da naira 20, a bashi naira 25.
A bashi 25 in. Kana iya cewa makaruhi ne. Bai kai haram, domin ko da abin nan, mi sunan shi? Gaci, tagulla, an ce makaruhi ne. Balle wannan.
Wai an iyakance abin daga zinariya sai azurfa.
Daga zinariya sai azurfa, su ɗaya kuɗi.
To ashe bisa ga wannan bayanin da kake yi, jikin naira babu zakka.
Eh, akwai zakka domin dukiya ce ta fatauci. Dukiyar fatauci ko tana da abin ta zakka. Ka gane bambanci? To shi kenan.
Shi zamani bai shiga da shi wannan.
Eh? Ai duk yadda an kai musulunci ya tsara komai da kyawu. Don yanzu bai yiwuwa a zauna babu bankin nan.
Inda yake muna ganin dama can su rayuwar tare da zinariya suka yi.
Eh.
Kuma duk musulmi ne.
Can da bankin da zinariya an ka fara shi.
Mu yanzu ba mu da zinariya, naira gare mu kuma
Saboda ashe kenan takardu ɗaya gare ku. In ka ce akwai riba cikin takarda, in za ka sai Qur'ani sai ka auna. Ai, to. Yanzu misalin da an yi abin da an yi littafi da zinariya, za ka sai shi da zinariya, ba auna za a yi ba. Eh. Wane? Eh. Takardu ne ko? Eh. Ana saye. A domin zinariya daban, wancan takardu daban. To, kaddara da ka rubuta Qur'ani da abin nan, takardun zinariya.
Kuɗin zai zama daban.
Ashe ke da kage abin nan riba ta tsaya.
Wannan takarda a zahiri takardar ba ta kai darajar takardar naira.
Kaddara abin nan ko azurfa mai daraja ko mara daraja, in za ka yi musanya tila sai ka auna. A to.
Akar makalla, kamar yanzu neran mu. Akwai riban nasi'a, akwai riban fadal. To ita ba ta da ita a nan yau.
To, riban nasi'a wannan kaga tana shiga ga abinci ko da wanda yake ba ribawi ba, kamar abin nan.
Mun san wannan na abinci, mun san tana shiga nan, wajen kuɗin muke magana. Mun san na abinci tana shiga da ribar fadal da tana.
To, yanzu abin nan banki ya ɗauko kuɗi ya baka.
To.
A shikenan, abin nan ya azama ga percentage wanda zaka biya. To, wannan cikin percentage ɗin nan za a ci da su masu aikin.
Ciki yake ci.
Yau ba banki ba ne.
Wannan daban ne, malam.
A'a, me ya bambanci?
Yanzu misali, mutum ne ya zo inda nake in ramta mai ₦200 zai ba 300.
Eh, kaga tsakaninka da wani mutum wannan abin nan makaruhi ne abin nan ku yi haka nan. Domin tsakanin mutum da mutum ne, babu wani abu ille ka abin nan ya kamata ka taimake shi.
To, kamar yanzu mun yi ajali wata ɗaya zan biya shi.
Eh, duk da haka wato rance ne, rance ko abin nan ba a son ƙari ga komi.
Amma yana zuwa ce biya shi.
Ka gane ko? Wancan ko mu'amala ce wadda yake ƙasa ba ta rayuwa sai da shi.
Faman ja'a.
Ba kuɗi ba ce. Kuɗi ce in ka dibi wani jiha. Eh.
Wajen maganar interest na banki ba, malam.
Kana kwacen kana bacci har mun kare. To, faman ja'ahu mau'izatu min rabbih, wanda yake wani wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, wato ba Allah ya yi muna wa'azi ya nuna muna bacin riba ba kuma da halaccin ciniki. To, duk wanda yake wa'azi ya taho masa, dokoki sun taho masa daga ubangijinsa, fanta ya hanu daga abin da Allah ya hana, falahu ma salafa. Da yana yin ribat, yanzu ya ji an ce an hana, ya bari, to waccan riba da ya ɗora yi ba a casa ya biya ta, abin da ya riga ya tara nashi ne, an yafe masa. Eh, wala yustarad minhu, ba a ca shi mayar. Wa amruhu ila Allah, sannan al'amarin sa yujazihi in kana an qabulil mau'izati, Allah zai yi mai sakamako mai kyawu domin ya ji wa'azi ya bari, wasilqin niyya kuma yayi da niyya da abin niyya mai ta gaskiya. Wato kenan amruhu ila Allah, wato Allah zai gafarta masa. Wa man ada, amma wanda ya koma zuwa ga riba, ila akalihi mushabbihan lahu bil bai, ya dore ci don ya kamanta shi da ciniki fil hill ga halacci, wa ulaika ashabun nar, wadannan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawama ne cikin wuta, li'annahum kafaru bi sababi tahlil ma harrama Allah, domin duk wanda ya halattar da abin da Allah ya haramta ya kafirta. To kuma akwai wasu wanda yake abin nan in an so aje kuɗin su an ka kawo abin nan riba an ka ba su abin nan interest, sai su ce ba su karɓa. Wannan sun taimaki abin nan, sun taimaki gehen da baya da kyau, sun taimaki arna. Wannan wajibi ne su karɓa in abin nan in har ka ji ba ka iya so don ka tsarki kankan, ɗauko ka amsa ka yi aikin ibada da shi.